Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labarai.
Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya jaddada muhimmancin Isra'ila ta rage yawan kisan fararen hula a Gaza, ya kuma nanata ƙudurin Amurka na marawa Isra'ila baya a yaƙin da take yi da Hamas. Lokaci na ƙara ƙurewa Majalisar Dokokin Amurka na amincewa da wani sabon shirin agaji ga Ukraine, yayin da 'yan majalisar dattawa suka yi aiki a ƙarshen mako domin tattaunawa kan yarjejeniyar samar da kuɗaɗen tsaron kan iyaka. Sabon shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya fara ɗaukar matakai masu tsauri na sake fasalin tattalin arzikin ƙasar tun bayan rantsar da shi a ranar 10 ga watan Disamba.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sasanta rikicin siyasar jihar Rivers.
Ya ce wadda ba ta wasa ba, kuma shi shugaban kasa ya ja musu kunne, kuma nuna cewa dole duka ɓangarorin su aje makamansu su bari a zauna lafiya a yadda ya kamata.
Bayan nan za ku ji cewa ƙungiyar 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje ta HCNE ta yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta janye takunkumin da ta kakaba wa ƙasar saboda halin kuncin rayuwa da jama'a suka shiga.
Muna kira ga ƙungiyar ECOWAS da UEMOA, suwa Allah suwa Annabi, su duba halin da talakawa 'yan Nijar da kuma sauran ƙasashe boda da Nijar suke ciki domin su janye mana wannan takunkumi.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sokoto take gabatarwa, inda shirin na wannan makon zai duba batun takun saƙa tsakanin shugabannin kamfanin BUA da na Dangote. Amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya jaddada muhimmancin Isra'ila ta rage yawan asarar rayukan fararen hula a Gaza mai ɗimbin yawan jama'a, ya kuma nanata ƙudurin Amurka na marawa Isra'ila baya a yaƙin da take yi da Hamas. A yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da Isra'ila tare da takwaransa Yoav Gallant, Austin ya yi kira da a sako sauran mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza, kana ya jaddada haƙƙin Isra'ila na kare kanta. Austin ya ƙara da cewa Amurka za ta ci gaba da yin kira ga fararen hula, wato da kare fararen hula a lokacin rikici, da kuma ƙara kwararar yankin a kayayyakin agaji zuwa Gaza. Austin ya kuma kira da samar da maslahar shata ƙasashe biyu bayan yaƙi ya ƙare tsakanin Isra'ila da makwabtanta na Falasɗinu, tare da jaddada cewa rashin zaman lafiya da rashin tsaro na ɓangaren Hamas na ɓangaren Hamas ne kawai. Gallant ya ce a hankali Isra'ila za ta shiga mataki na gaba na ayyukanta a Gaza, wanda zai baiwa al'ummar yankin damar komawa arewacin gabar teku. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba, Arewa maso gabashin Najeriya, ta ce ta yi nasarar cafke wasu mutane biyu da ake zargi da kisan hakimin Sarkin Kudu a karamar hukumar mulkin Ibbi. Kakakin rundunar SP Usman Abdullahi Jada shine ya tabbatar da kama mutanen a yayin da yake tattaunawa da wakilin Musa Lisu Lado, yana mai bayyana masa yadda lamarin ya auku.
Ya ƙoƙari kwato rayuwarsa, amma Allah bai nufi ba, suka sari kafansa da adda, suka bi shi ɗakin iyalinsa, suka harbe shi a kai. Na daga cikin ƙoƙarin 'yan sandan rundunar na jiya Taraba ne aka samu kama mutane biyu a cikin wannan aika aikan wadda suke da hannu cikin kashe wannan basarake. Rundunar na jiya Taraba tana nan tana faɗaɗa bincike, kuma suna ba ta haɗin kai a yayin da ake musu tambayoyi.
To ko ta yaya malamarin ya faru cikin dare a garin Sarkin Kudu da ke karamar hukumar Ibbi a jihar Taraban? Tambayar kenan da na yawa Idris Adamu da ke zama kanin hakimin Sarkin Kudu, kuma a idansa lamarin ya faru.
Sai na ji takon kuma bai iso ƙofa na ba, ana tambayan ina ɗakin hakimi. To shi kuma sai ya ji daga ɗakinsa, sai ya fito, sai ya buɗe ƙofa, ya ɗan sa kafansa bakin ƙofa, sai ya ce su waye ne? Sai suka ce su ne. Sai sara a nan cinyarsa. Ni dai saran kawai na ji yayi ihu. Daga nan ya shiga sile, ya sauka ta wani kicin, ya zo ya shiga ɗakin matarsa. Sun shiga ɗakin, sun gama bincike, ba su gansa ba. Yayin da suka fito suna tinkaran ɗakin matan nasa, sai suka ga jini ya bi wannan cikin ɗakin. To nan suka bi shi, nan take sai na ji pau, na sake jin pau daidai wurin fita bakin gate, suka sake harba bindiga.
Idris Adamu ya kara da cewa ko minti 10 ba a yi ba da faruwar al'amarin, waɗanda ya gani da idansa kuma suka sake zagayowa domin musu jaje.
Cikin daren suka dawo, abin ya faru bai wuce minti 15 ba, sai ga sunan sun zo da kafa, sai dai adda kawai kafaɗar su. Cikin ikon Allah, lokacin da jami'an tsaro suka kama su, sun tafi da su nan caji ofis nasu, addan nasu ga jini ma a jikin.
Su ma a nasu ɓangaren al'umma mazauna yankin Sarkin Kudu sun kuwa koka da kuma kira ga mahukunta kan cewar suna buƙatar ƙarin jami'an tsaro a wannan yanki nasu.
Muna rayuwa cikin Sarkin Kudu ne, babu wani hukuma tsayayye a wannan wurin. Bukatar mu a taimaka mana, gwamnati ta taimaka mana da hukuma soja.
To madalla, an jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi nasarar kawo ƙarshen takaddamar da ta kaure a jihar Rivers tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da magoya bayan tsohon mai gidansa, tsohon gwamna Nyesom Wike, wanda kuma shine ministan babban birnin tarayya Abuja. Wakilin mu Abuja Umar Faruk Musa ya tattauna da jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnatin Najeriya Abdulaziz Abdulaziz domin jin yadda shugaba Tinubu ya shiga tsakani, musamman saboda jihar ta jam'iyyar adawa ce ta PDP.
Siyasa tsakanin tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike, wanda yanzu shine ministan Abuja, da kuma shi gwamna mai ci yanzu a Sim Fubara. To ganin yadda abin yake nema ya zamo wani abu na tashin hankali da kuma ɗaukar hankali ƙwarai da gaske, shi yasa shi shugaban ƙasa ya kira wannan taro domin taunawa da ɓangarorin biyu tare da sulhunta su. Kuma alhamdulillah taron ya samu nasara, an samu tattaunawa kuma an samu cimma matsaya wanda duka ɓangarorin biyu sun halarci wannan taro, tsohon gwamna Wike da kuma gwamna yanzu mai ci Fubara. Hakanan kuma akwai shugaban jam'iyyar PDP na jihar Rivers, kuma na jam'iyyar APC, da kuma kakakin majalisar jiha din, da kuma dai wasu mukarraban gwamnati.
Menene ake fatar a ga waɗannan ɓangarorin sun yi? Shin za a dawo zaman majalisa na bisa ka'ida, ba magana yunkurin tsige-tsige ko idan tsohon gwamna ya je a ci mai zarafi da sauran rigingimun da ake tsara ko aka tsara cewa za a yi a wannan jihar?
Eh, ƙwarai, abin da an cimma akan cewa 'yan majalisa da aka suka bar jam'iyyar PDP suka koma APC, maimakon korarsu da majalisa take ƙoƙarin ta yi, an ce a dawo da su su zauna a majalisa. Sannan kuma shi gwamna, ƙoƙarin da ake na yunkurin da shi shugaban majalisa ya fara yi na ƙoƙarin tumɓuke shi, a dakatar da wannan magana, a manta da ita. Sannan kuma kwamishinoni da suka ajiye aiki sakamakon wannan rashin jituwa tsakanin su waɗannan manyan jihar guda biyu, su ma an ce za su koma bakin aikin su, za a sake mai da sunayen su majalisa domin a mayar da su kan kujerunsu. Hakanan shi kuma gwamna, akwai batun kasafin kuɗi, an ce ya ƙara mayar da kasafin kuɗi din majalisa, domin idan ba a manta ba ya kai kasafin kuɗin ne a majalisa ƙarƙashin mutum huɗu da suke tare da shi, wadda su suka ce sun tantance kasafin kuɗin kuma har ma gwamnan ya sa hannu, amma an ce a mai da shi a gaban majalisa domin a tattaunawa a hanyar da ta dace. Hakan nan akwai kuma batun cewa haƙoƙin 'yan majalisa a sakar musu shi, ya zama na cewa duk wani abu da ya zama na haƙƙin su ɓangaren zartarwa na jiha din su mayar musu. So wannan kamar za a iya cewa an a koma yadda dai ake da, ya zama na kafin wannan turka-turka din a kowane ɓangare a kar ya yi ƙoƙarin cin zarafi ko kuma ƙoƙarin kuntatawa ɗaya ɓangaren, a zauna lafiya.
To amma takamaimai idan aka samu wannan maslaha ta shimfiɗu, wani matakai aka ɗauka ko aka tsara cewa za a bi domin kada irin wannan tashin hankalin ya sake kunno kai, tunda kasan sha'anin siyasa ba lallai ne wannan jinkirin da aka samu ya zama mai ɗorewa ba?
To kaga an yi abin a rubuce, ba wai an yi magana ce kawai ta fatan baki ba, an yi a rubuce wanda kuma jigajigai da suka kamata sun sa hannu. Shi Wike ya sa hannu, gwamna ɗin ya sa hannu, akwai sa hannun shugabannin jam'iyyun guda biyu da kuma spika ɗin na majalisar jihar, akwai kuma sa hannun shi shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu, duka sun saka hannu a wannan takarda domin ta nuna cewa yarjejeniya ce wadda ba ta wasa ba. Kuma shi shugaban ƙasa ya ja musu kunne kuma nuna cewa dole duka ɓangarorin su ajiye makamansu su bari a zauna lafiya a yadda ya kamata.
Jami'in yaɗa labarai a fadar shugaban Najeriya a hirarsa da Umar Faruk Musa. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Murtala ya dawo da labaran duniya kashi na biyu.
Lokaci na ƙara ƙurewa Majalisar Dokokin Amurka na amincewa da wani sabon shirin agaji ga Ukraine, yayin da 'yan majalisar dattawa suka yi aiki a ƙarshen mako domin tattaunawa kan yarjejeniyar samar da kuɗaɗen tsaron kan iyaka don samun ƙuri'un 'yan Republican. A zauren majalisar a jiya Litinin, shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Chuck Schumer ya bayyana cewa tattaunawar za ta ɗauki lokaci.
Tuni da Amurka ta ba da sama da dala biliyan 100 wajen samar da makamai da tallafawa ƙasar Ukraine tun sa'ad da Rasha ta kaddamar da mamaya a kanta a watan Fabrairun shekara ta 2022, kuma shugaba Joe Biden ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta amince da ƙarin dala biliyan 60. Sai dai kuma 'yan jam'iyyar Republican a majalisar dokokin suna ƙara nuna shakku kan buƙatar ci gaba da zuba kuɗaɗe kan tsaron ƙasar Ukraine. Sabon shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya fara ɗaukar matakai masu tsauri na sake fasalin tattalin arzikin ƙasar tun bayan rantsar da shi a ranar 10 ga watan Disamba. Kuma a cewar manyan jami'an gwamnatinsa, a shirye yake cika alkawarinsa na mamaye tattalin arzikin ƙasar da kuɗaɗen dala. Milei ya hau karagar mulki a daidai lokacin da Argentina ke fama da hauhawar farashin kayayyaki da wani ɓangare gwamnatin da ta gabata ta haddasa, wacce ta ƙwace, wato ta kwashe tsawon shekaru tana buga kuɗaɗe domin samar hukumomin gwamnati fiye da kuɗaɗen shigarta. Milei, wanda masani ne a ɓangaren tattalin arziki, ya bayyana kansa a matsayin ɗan jari hujja kuma mai sassaucin ra'ayi da ya zo kan mulki da alwashin rage girman gwamnati tare da ɗaukar tsauraran matakai don cimma daidaiton tattalin arziki a ƙasarsa. A kwanakin da suka biyo bayan rantsar da shi, Milei ya fara aiwatar da matakan da ya yi imanin cewa tattalin arzikin ƙasar na buƙata, waɗanda suka hada da rage darajar kuɗin ƙasar Argentina na peso da kashi 54 cikin 100 idan aka kwatanta da dalar Amurka.
A gaida Murtala Faruku Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Ƙungiyar 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje reshen Najeriya mai suna HCNE ta nuna damuwa kan takunkumin da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar, inda ta yi kira da babban murya ga shugabannin ƙungiyar ECOWAS da su tausaya su janye takunkuman, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana daga Abuja.
Wakilan ƙungiyar 'yan ƙasar Nijar mazauna ƙasashen waje reshen Najeriya a ƙarƙashin sabon shugabanta Alhaji Ahmadu Tasi'u Kalgo sun bayyana wa manema labarai a Abuja cewa akwai damuwa sosai kan yadda takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar Nijar ke shafan al'ummanta a fannonin rayuwa da zamantakewansu. Tasi'u ya ce ƙungiyar HCNE tana kira ne da babban murya ga ƙungiyar ECOWAS.
Muna roƙon ƙungiyar ECOWAS ta dubi Allah, ta dubi Annabi, ta sauƙaƙawa mutanen Nijar, kuma ba ma mutanen Nijar kaɗai ba, don dai Nijar kin ita tafi wahala da ƙasashen ECOWAS baki ɗaya. Duka wanda suke boda da Nijar suna ɗanɗana kuɗarsu akan wannan takunkumi, kuma kowa ya san wannan takunkumi talaka yake shafa. Muna kira ga ƙungiyar ECOWAS da UEMOA suwa Allah suwa Annabi su duba halin talakawa 'yan Nijar da kuma sauran ƙasashe boda da Nijar suke ciki domin su janye mana wannan takunkumi, mu samu rayuwar mu ta daidaita, a ci gaba da harkoki na kasuwanci da kuma tattalin arziki.
Shi ma sabon sakataren ƙungiyar HCNE Abubakar na mata ya ce sababbin shugabannin za su yi aiki tukuru wajen farfado da ƙungiyar.
Alhamdulillah, jihohi suna ba da ƙoƙari, kuma muna jinjina musu, muna gode ma 'yan Nijar mazamna Najeriya bisa haɗin kai da suka nuna mun yau. Membobin nan kuma ba yawa suka yi ba saboda faɗin ƙasar Najeriya an ɗauko mutum 15 ne kowane kuma da mukamin da aka bashi. Kuma ina gani ƙasar Najeriya kamar ƙasa mai state 37 har da Abuja, to dole ne zuwa gaba za mu buɗe wannan ƙungiya mu ɗauko membobi da yawa, kowane jiha at least mu samu mutum uku wanda za a zama kamar executive member, member executive na Bureau Central din.
To sai dai masanin harkokin siyasa da diflomasiya ta ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Abu Hamisu ya yi tsokaci ne akan kiraye-kirayen ƙungiyoyin yana cewa.
Zai iya tasiri ba zai iya tasiri ba. Zai iya tasiri da a ce emu emu ne muke wato nema yadda za a sulhunta a samu wato ci gaba a ce an sauke wannan takunkumin. Amma in ya kasance wayanda suke magana ba su ba ne suke magana, ainihin masu maganan suna wani waje daban, suna amfani da yawunsu ne su yi magana ko kuma su a bakin su a su ci albasa kamar yadda a mu suke magana. Kin ga a za a samu matsala saboda ana magana ne na uban gida da yaron gida. A shugabanninmu na Afirka yawancin su yaron gida ne ga wayannan Turawan, to sai yadda Turawan suka yi da su.
A Abin jira a gani shine ko shugabannin soja na Nijar za su bi umarnin ƙungiyar ECOWAS wajen sako tsohon shugaba Muhammad Bazoum a bisa sharaɗi na ɗaga takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Coca-Cola nan a Kano ai ga nan suna da abokan birni, da Pepsi ne, yanzu ga Pop Cola sun zo ana bugawa. In ka ɗauki sabulai, yanzu ga kamfanin sabulai ɗin nan irin su Biba, su waye su waye da sauransu. So na tabbata a duk lokacin da shi kamfanin BUA ya yi wani abu wanda ya sa misali cinikinsa ya karu na ɗan gote ya ragu, to dole za ka ga su ma, na tabbata idan ka lura za ga sun ɗauki wasu matakai domin su yi ƙoƙari wannan shugabancin da suke da shi na kasuwa sun ci gaba da riƙe shi.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. A cikin wata talla da ya saya a wasu jaridu na Najeriya kwanakin baya, Alhaji Abdulsamad Rabi'u mai kamfanin BUA ya zargi abokin takararsa na kasuwanci kuma Bakano dan uwansa Alhaji Aliko Dangote da cewa sau biyu yana masa zagon ƙasa wajen bata mashi harkokin kasuwancin shi tun shekarar 1991. Ya ce na farko Dangote ya taɓa ba shi BUA ɗin ko kuma kamfaninsa wani cek, wanda cek ɗin ya zo ya zama cek ɗin banza, wanda kuma banki ba su karɓi wannan cek ɗin ba, suka ce ba cek ɗin arziki ba ne. Abin da ya sa kuma bankuna ɗin suka yi ƙarar kamfanin BUA saboda ya kawo musu cek ɗin banza, kuma har aka zo aka sa bankuna suka riƙe kuɗaɗen shi kamfanin BUA ɗin. To wannan ne na farko. Karo na biyu shine lokacin da shi BUA yake zargin Dangote da cewa ya ji ya kai ƙarar shi a wurin lokacin gwamnatin Olusegun Obasanjo, wanda dalilin haka wani fili da aka keɓe za a baiwa shi Alhaji Abdulsamad Rabiu domin ya girka kamfanin sukari, aka ƙwace wannan fili din aka baiwa Dangote shi. To amma da yake mai da martani, kamfanin Dangote ya musanta wannan zargin da kuma wasu zarge-zarge daban wanda suka hada da zargin da su BUA suke yi mashi Dangote cewa yana shiga cikin harkokin sai da canjin kuɗaɗen ƙasashen waje kuma ana magu-magu a cikin wannan harkoki din. Kamfanin Dangote ya ce wannan ba sabon zargi ba ne BUA yake musu, ai tun shekarar 2016 ya taɓa yi musu irin wannan zargin, wanda kuma ta dai aka zo aka gane duk ba gaskiya ba ne. To ba mu san hancin wannan zarge-zargen da suke yi wa junansu ba, amma dai mun san cewa zargin farko da shi BUA ya yi wa Dangote a shekarar 1991, yau muna magana shekaru 32 kenan. Wannan shine tsawon lokacin da attajiran nan Kanawa su biyu suka ɗauka suna cece kuce da junansu dangane da ja'in da suke a harkokin kasuwancinsu. Wasu masana harkokin kasuwanci sun ce ai wannan gasa ce a tsakanin 'yan kasuwa wacce kuma aka saba da ita, musamman 'yan kasuwa da suke suna tallata abubuwa iri ɗaya da suka hada da sukari da siminti da sauransu. To amma wurin masu sayan irin wannan kayan na Dangote da BUA, ai wannan abun marhaban ne.
Sunana Bashir Yusuf Musa. Gaskiya a ɓangare na ci gaba na ƙasa ya kamata dama a ce sun ɗan samu wannan clash ɗin. To amma mu musulmai ba ma son rigingimun su dai. To amma duba da yadda abubuwa ke tafiya, dan wannan cece kuce da suke shine zai kawo samun sauƙi ga mu na ƙasa, mu talakawa kenan. Sakamakon in wannan ya rage wannan bai so ba, to wannan ragin zai sa wannan ya rage dole.
Haka ne, to a wannan kashi na uku na fashin bakin da ake mana dangane da sanadin wannan cece kuce tsakanin Dangote da Abdulsamad Rabi'u, wanda wakilin na Kano Mahmud Ibrahim Kwari ya shirya mana kuma ya gayyato mana mutane biyu da suka san wannan al'amari, wato Alhaji Lawan Habibu Yahaya, tsohon shugaban ƙungiya ko cibiyar 'yan kasuwa ta Kano ta Kasima, da kuma Dr. Gazali Ado Jibrin, likitan kasuwanci, wato mai ilimin digir-digir na kasuwanci, wanda kuma malami ne ma da ke koyar da wannan fanni din. Yau za mu fara ne daga maganar ainihin farashinsu da kuma yadda yake da tasiri akan wannan ja'in tasu.
To amma idan haka ne, wani zai ce me yasa wataƙila duk lokacin da shi BUA ya kawo irin waɗannan rangwame ɗin, kamar za ka ga Dangoten ya girgiza, ba sa kamar ba a so.
Na san wannan dole ne. Dole ne misali a kasuwa, kamar yadda na gaya maka, duk wani ɗan kasuwa da ka sani ko me kake, Coca-Cola nan a Kano ai ga nan suna da abokan birni, da Pepsi ne, yanzu ga Pop Cola sun zo Ana bugawa. In ka ɗauki sabulai, yanzu ga kamfanin sabulai ɗin nan irin su Biba.